Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Yadda Ce Sila. Wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wurin cin abinci suka nufa. Sosai ya zage yana cin abincin yana zuba santi. Ita kuwa dariya take masa, ranta cike da nishaɗi. Suna gamawa ta kwashe komai ta kai ɗakin girki, suka zube a falo suna kallo. Lokaci-lokaci suna satar kallon juna kamar wasu surukan juna. Tsayin kwanaki suna fama da jin nauyin juna har suka ware suka koma rayuwarsu normal cike da farin ciki. Duk hutun ƙarshen mako Nawaf a gida yake yi, sauran ranakun kuma in ya tafi makaranta tun safe sai yammaci yake dawowa. Hakan ya haifar mata da kaɗaici, kullum tana maƙale da kwamfuta wurin bincike. Tana son komawa makaranta, Saif ya hana, aiki kuma tana tsoron yi mishi magana. Ga su Mima duk aikinsu suke fita, ta gaji da ƙumbiya-ƙumbiya. Ta haƙiƙance tunkararsa ne mafita kawai. Zaune yake yana duba wasu takardu misalin ƙarfe 9 na dare, zama ta kusa da shi ya ɗago ya yi murmushi. Ya mai da hankalinsa kan aikinsa. Haka ka'idarsa take, in yana aiki baya haɗa shi da komi. Ba iya aiki ba, komai ma in ya ware masa lokacinsa sai gagarumin abu ke sa ya shigo da wani lamarin a cikin shi. 9:30 ya gama, ta kwashe komai ta kai ma'ajiyarsu, sai binta da idanu yake. Tana dawowa ya miƙa mata hannu, babu musu ta zauna, jikinsu na gugar juna. Bakinki akwai magana, my special. Hmm. Ta furta tare da sunne kai, ya ɗago haɓarta, faɗi mana, yaya. Dama ina so ne in kai takarduna ne saboda in fara aiki. Zaman kaɗaici ya ishe ni, Nawaf na makaranta, kai kana gun aiki. Tunda ta fara maganar ya gimtse fuska, hakan ya sa ta ƙarasa maganar jiki a mace. Ajiyar zuciya ya saki. Zan yi tunani akan hakan. Daga haka bai sake cewa ƙala ba, ya ci gaba da wasa da jelar gashinta. Still babu walwala a kan fuskarsa. Duk ƙoƙarinsa na gayyato ta, ta lura da hakan tare da shi ya sa ta dinga ƙoƙarin kwantar masa da hankali har suka kwanta. Washe gari bai mata maganar ba, sati 2 tsakani tana zuba idanu shiru. A satin kuma Momi ta yi mata magana kan wani asibiti da suke neman ma'aikata. Hakan ya sa da dare sun zo kwanciya ta daure tana kwance jikinsa ta furta, "Yaya Saif, maganar aiki na ji ka yi shiru, kuma Momi ta yi mini magana kan wani asibiti a cikin satin nan." Birkito da ya suka fuskanci juna tana jin bugun zuciyarsa, muryarsa a kausashe, "Shukura, ba na son ki yi aiki, ki sa wa zuciyarki haƙuri." Ta ji haushi matuƙa, amma da ta tuna shi ke da iko da ita sai ta yi murmushi. Shi ne kuma abin jin zafi yaya? Ka san ai ka isa da ni, ba sai ka tada hankali ba, na fahimce ka. Allah ya sa mu dace. Daga haka ta juya ta gyara kwanciyarta, har zuwa safe bata sake tankawa ba. Ƙwarai ya ji babu daɗi, cikin dare ya yi ta tunanin abin da ya yi kamar bai kyauta ba. Ga ƙannensa na duk aiki suke yi, zaman su lafiya, amma shi tunanin shi daban kuma ra'ayinsa daban. Baya so a ɓata masa tarbiyyar Shukuransa. Haka ya kwana sukuku, washe gari babu abin da ta sauya na hidimarsa sai ma kulawa da ya ƙara samu. Hakan ya sa ya dinga jin nauyinta. Ɗabi'arta ta kawaici ta fi komai ƙara ƙimarta a ƙirjinsa. Kwana 3 yana tunanin mafita, ƙarshe yanke hanyar da ya ga ta fi masa muhimmanci. Da yammaci ya dawo daga aiki ya sami ta zaune a falo, zama yana janta da wasa tana biye masa. Daga bisani ya shigo da abin da yake cinsa a rai, "Shukura." "Na'am." "Ki yi haƙuri, ban hana ki aiki saboda wata manufa ba. Na yi duba zuwa matsalolin da ke faruwa ne, wasu ina ji a labarai, wasu ina gani, wasu kuma mu ke kashe matsalar. Yawaitar matsala a zamantakewa, kuma duk wannan na faruwa ne ta silar aiki." Ya riƙo hannunta sannan ya ci gaba, "Shukura, ina son farin cikinki amma ki yi haƙuri, ina tsoron barin ki aiki saboda dalilai da dama. Bari in baki misali ƙarami, idan kika ɗauki mata ma'aikata, za ki samu kaso 10 ke sauke haƙƙoƙin iyalansu, tun daga kan mazajensu zuwa yaran da suka haifa. Babu kyakkyawar kulawar da ta dace, wanda hakan ke haifar da naƙasu a rayuwar auren. Daga nan sai a fara faɗa da ƙananun maganganu, ƙarshe kuma a samu rashin haƙuri, sai mutuwar aure. Yaranta ba sa cikin kulawarta, babu shaƙuwa tsakaninsu. Ta dawo aiki a gajiye, da sun raɓe ta sai hancini da kyara.
Hakan zai sa yaran su dinga nesa-nesa da ita. Uban kuma ya ɗauki jin haushinta sai saɓani. Da yawansu sun raina mazajensu, Shukura, saboda suna ganin suna ɗaukar albashi sun kai matsayi ɗaya da mijin. Ƙila ma ta fi shi ɗaukar salari. Tana wasu hidimomi na gida sai kuma hakan ya ba ta ƙofar raina shi. Idan aka samu akasi kuma aka samu mai matattiyar zuciya sai ya koma mijinta ce. Wasunsu kuma idan sun ɗauki albashin, Shukura, a siyan sutura yake ƙarewa saboda gasa tsakanin 'ya'yan uwansu ma'aikata. Kuskuren waɗansu matan kenan a rayuwar aiki da ya ja ake musu jam'u wurin hukunci, amma akwai masu kamantawa. Ga yawaitar mu'amala da mazaje ta fuskar da bata dace ba. Wannan ya sa nake ƙyashin barin ki aiki. Ba ki rasa ci ba, ba ki rasa sha ba Shukura, bare sutura. Amma ba zan tauye haƙƙinki ba, na yanke shawarar da na ga ta dace. Ita ce a jiya na samu Daddy na yi mishi magana. Ya siyar min da filinsa na jikin gidan nan, zan gina miki ƙaramin clinic wanda zai ɗauki mata zalla. Dama na ji Momi na batun ajiye aiki cikin watan nan. Zan roƙi alfarmarta ta dawo da aiki. Wurin ta samo mana wasu ma'aikatan a zuba. Na san ƙudurinki na kyakkyawar manufa shi ya sa na yi miki hakan. Amma ki yi haƙuri, ba don na tauye ki ya sa na yi hakan ba. Ina neman abin da zai zamo mana maslaha ne. Wani irin nishaɗi ya dinga zaga gaɓɓanta, yau ita Saif ke wa alfarma cikin alfarmomin shi, duk da kasantuwarta a ƙarƙashin ikonsa. Yau ita ce damuwarta ta zamo damuwarsa har ta hana shi sukuni. Tabbas haƙuri ribar rayuwa. Share ƙwallarta ta yi cikin farin ciki ta furta, "Na gode Saif." Sunan ya ji ya fita da wani irin sauti a bakinta, da hannu ya dinga share mata hawaye yana murmushi. Shi kansa sai yanzu yake jin sa a cikakken mutum, tabbas Shukuriya haske ce ga rayuwarsa. Cikin wata 2 aka gama komai aka buɗe mata ƙaramin asibiti. Kanal shi ya ɗauki nauyin kawo gadaje da magunguna kyauta. Momi kuwa ita take kula da asibitin komai cikin tsari. Saif bai ƙara bata mamaki ba sai da ya sa sunan yayanta Sulaiman asibitin. Tabbas ba ta da abin biyan jarumin mijin nata face biyayya da kuma addu'ar gamawa lafiya. Asibitin ya samu karɓuwa, masu ƙaramin ƙarfi kusan kyauta ake ba su magani, ai kuwa suna shan albarka. Wata 4 da buɗe asibitin Kanal ya ajiye aiki ya ci gaba da kasuwancinsa. Ya buɗe manyan kantuna da shagunan ɗinki ana kular masa da su. Kullum Shukuriya ta yi addu'a sai ta roƙi Ubangiji ya bayyana mata Falmata da yayanta a mace ko a raye, tun tana yi ita kaɗai har ta kai ga furtawa Saif. Ƙwarai mamakinta yake, ya rasa wace irin zuciya gare ta, da duk girman laifi ba ta dubansa ta yi hukunci kan mai aikata shi. Tabbas Shukuransa ta daban ce. Kwatsam a wata safiya suna kallon labarai aka nuno gawar wata mace an cire wasu sassa na jikinta an yasar. Sai da ta matsa gaban TV sosai sannan ta gane wace ce ita. Sannan ta gane wace ce ita. Kuka ta fashe da shi tana nuna wa Saif gawar Falmata, shi kansa ya girgiza. Da ƙyar ya lallashe ta ta dinga kuka da ajiyar zuciya. Ita ta tilasta masa suka wuce gida suka yi wa Kanal bayani da kukanta da komai. Ta dinga furtawa tana faɗin, "Abbu, ka amso gawar Falmata ka suturta ta don Allah." Haƙuri suka dinga bata saboda amso gawarta zai iya sa su cikin matsala. Ai kuwa ranar yini ta yi kuka, addu'a da sadaka kuwa ta yi wa Falmata babu iyaka. Momi har mamaki take cikin ranta tana fatan samun zuciya irin ta Shukuriya. A gajiye ta shigo daga wurin aiki, jiri ke ɗibar ta kaɗan-kaɗan, kwanaki 2 kenan tana fama. Nawaf da ke zaune ya taho da murnarsa, "Anty, an ba mu sakamako, ni na zo na ɗaya." "To madalla, haka ake so Nawaf, Allah ya yi albarka." Yana ta janta da hira tana biye masa, a haka Saif ya same su ya zauna aka ɗora da shi, can ya ce, "Antin Nawaf, a bani mai sanyi." Cije leɓe ta yi kamar ta sana. Cijewa ta yi. Miƙewa ta yi, ai kuwa jiri ya kwashe ta yi, ta faɗi, da gudu ya yi kanta amma ba ta motsi. Fita ya yi, Allah ya taimake shi ya samu Momi za ta tafi gida suka dawo tare. Ba ta fi minti 15 ba a kanta har suna shirin tafiya asibiti ta dawo daidai. Ba ta bar gidan ba sai da ta auna ta, zarginta ya tabbata, ciki ne da ita har wata 5. Dukkansu sun yi mamaki, babu alamu tare da ita. Ya bi tsayinta da cinyoyinta ya shanye abinka da cikin budurwa. Ai kuwa kamar ya maida ta ciki don murna.
Tun daga ranar take samun tattali da kulawa, hatta aiki hana ta zuwa ita kam kullum addu'ar ta sauka lafiya. Haka Kanal har gida ya zo ya duba ta, haka ma su Mimi da Mima da Mamma suna ta yi mata tsiya. Aliyu kuwa gida ya dawo ya tare shi da Nawaf wai suna jiran baby. Shukuriya dariya take ci in suna wani abun, cikin ikon Allah cikinta ya isa haihuwa. Allah ya kawo mata da sauƙi ta haifi sankaceciyar ɗiyarta mace a gida ta sauka lafiya. Tunda ta haihu gidan cike yake da su Mima ana ta hidima Saif baki har kunne. Sai kyauta yake yana fara'a. Mimi na ta zolayarsa, Shukuriya kuwa gaba ɗaya fargaba take yi saboda ƙudurin da ke cikin ranta. Ana jibi suna ne ta yanke shawarar tunkararsa. Bayan ta gama ganin uban niƙi-niƙin kayan da ya yi musu ita da Baby, banda na Dakta da na Hajja da kuma Momi. Sun mata kara su ma wurin hidimar sunan har kuka ta yi. Kamar yadda tsarin al'adarsu take, su dai a tsarinsu idan mace ta haihu, idan haihuwar fari ne a al'adar bare-bari, uwa ita take yin abincin suna wato uwar 'ya. Idan Hausawa ne kuwa miji shi yake yi, sai tallafawa da ba a rasa ba daga dangi. Sai fannin sunan yaro, haihuwar farko mahaifin yaro shi yake zaɓar sunan yaro a cikin danginsa ya saka. Na biyu ma haka, na uku kuma mahaifiya ake ba wa zaɓi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.